Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya haɗa mu cikin wannan babban masallaci na Juma'a a nan Area 8 ko wadda ke cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna roƙon Allah ya datar da mu akan abin da yake alkhairai na duniya da lahira. Allah ya ƙara albarka da aminci cikin rayuwarmu da ƙasarmu da kuma zurriyarmu. Abubuwa guda uku nake so na yi nasiha ma kaina da 'yan uwa game da su cikin rayuwar kowane musulmi. Abu na farko, game da al'amarin addininmu. Akwai dalilai da suka sa Allah ya shar'anta addini ga bayinsa. Wannan addini rahama ne, jin ƙai ne da Allah ya ji kanmu da shi. Inda za a ce, meye dalilin da ya sa Allah ya shar'anta mana addini ya ce mu yi, wallahi tausayi ne kawai na Allah da jin ƙai na Allah. Haka ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, Allah ya ce sai don jin kai ga talikai baki ɗaya. Meye dalilin da ya sa aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga wannan al'ummar? Allah a cikin Alkur'ani ya ce tausayinsu da jin kansu. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan faɗi haka, yakan ce wa ana nabiyyur rahama. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne, annabin tausayi ne, annabin jin kai ne. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaba illa rahmatan min rabbik. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kasance kana tsammani ko kana fata ko kana jin cewa za a saukar maka da wannan littafi na Alkur'ani ba. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce, to Allah, don me ka saukar da Alkur'ani? Allah ya ce illa rahmatan min rabbik, kawai face jin kai ne na Ubangiji. Kullum ka dinga kallon addini a haka. Dalilin da ya sa Allah ya ce ka yi addini, tausayin ka yi ji ya ce ka yi addini. Wannan addini ba zai zama addini nagartacce karɓaɓɓe wadda zai maka jagoranci zuwa ga rahamar Allah ba, jama'a, har sai ka mai da addinin kuma shine lamba ɗaya a rayuwarka. Wannan matsalan yana da kyau kowane musulmi ya dinga nazarinta. Kana ƙoƙari a hidimar addini, kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, kana faɗi tashi akan hidimar addini, kana ƙoƙari, kana iya abin da za ka yi kana yi, amma akwai wani abu a gabanka wadda shine lamba ɗayanka, wataƙila addinin shine lamba na biyu ko na uku ko ma na huɗu a rayuwarka. To an samu matsala a nan. Shi Allah bai yarda addini kake tsayayye ba har sai ya ga addinin shine gaba da komai a rayuwarka. Mu lura da wannan gaban. Kar ka kalli duk abin da ka san kake yi, ka kalli addinin nan shine na farko a rayuwarka. To shi Allah abin da ya sanya addini ya kasance a rayuwar kowane musulmi shine addinin ya zama shine lamba ɗaya. In yi so duk abin da ba na biyu ko na uku ko huɗu, ka sa shi gwargwadon yadda ka ga amfaninsa, amma abin kar ya sha gaban addini. Kar al'amarin ofis ɗinka ya sha gaban al'amarin addininka. Kar al'amarin nomanka ko kiwonka ya sha gaban al'amarin addininka. Kar al'amarin ‘ya'yanka ko matanka, kar ka yadda wani al'amari a rayuwarka a ce wannan al'amarin yana gaba da addini, sai an kammala shi tukunna kuma a dawo kan maganar addini. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mu'mini, ka gaya ma al'ummarka, idan har iyayenku, in kana aba'ukum, idan mahaifanku kuka ɗauke su su ne lamba na ɗaya a rayuwar, kuna son su, kuna ƙaunar su, kuna girmama al'amarinsu sama da Allah da manzon Allah, ma'ana kuna girmama al'amarinsu Allah wa abna'ukum, Allah ce ko kuma ƴaƴanku su kuka sa a lamba ɗayanku, duk hidimar ƴaƴanku shine a gaba da komai a rayuwanku. Wa ikwanukum, Allah ce ko kuma kuka ɗauki hidimar ƴan uwanku shine lamba ɗayanku. Wa azwajukum, ko hidimar matanku shine lamba ɗayanku. Mata ko hidimar mazajenku shine lamba ɗayanku. Wa ashiratukum, ko kuma danginku, familinku su ne abu na farko mafiya muhimmanci a rayuwarku. Wa amwalun iktaraftumuha, Allah ce ko kuma dukiyarku kuka ɗauke ta ita ce ta farko a rayuwarku. Wa tijaratun takshawna kasadaha, ko kuma kasuwanci da kuke yi wadda kuke tsoron taɓarɓarewarsa da lalacewarsa, kuka ba shi muhimmanci sama da addinin Allah. Wa masakinu tardawnaha, Allah ya ce ko kuma gidajen da kuka gina wadatattu kun gamsu da su, su ne lamba ɗayanku. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, kuka ji ɗayan abu takwas ɗin nan, ko duka takwas ɗin nan, ko wani ɓangare cikin takwas ɗin nan shine mafi muhimmanci a rayuwanku. Fatarabbasu, Allah ce to kowa ya je yi abin da yake gabansa, amma dai ku yi dako hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya ce annan za ku fahimci ba haka lissafin yake ba. Allah sai ya fara da iyaye, ya kawo ‘ya'ya, ya kawo mata, mata ya kawo mazajensu, ya kawo ‘yan uwa, ya kawo dukiya, ya kawo kasuwa, ya kawo gidaje, ya kawo dukkan abin da ɗan adam yake takama da shi a rayuwa. Allah ya ce idan kun zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan ko duka waɗannan su ne gaba da addinin Allah abunku, Allah ya ce kowa zai gane kuskurensa. Ya zama addininka shine gaba da komai a rayuwarka. Addininka ya zama shine gaba da komai a rayuwarka. Wata rana Sayyidina Umar yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yace ya Rasulullah, kai ne mafi soyuwa abuna akan kowa, akan komai, na fi ƙaunarka, na fi sonka, sai dai kaina kawai. Annabi sai ya ce mishi al'ana ya Umar. Annabi ya ce hatta al'ana ya Umar. Annabi ya ce Umar, har yanzu imani bai zauna ba. La'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, ya ce ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a guna sama da komai, sama da matana, sama da ƴaƴana, sama da dukiyata, sama da duk abin da nake da shi, illa min nafsi. Yace kaina ne kawai shine lamba ɗaya sai kai. Annabi ya ce mishi hatta al'ana ya Umar. Yace Umar, har yanzu imani bai zauna ba. Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Ya ce manzon Allah, wallahi na fi ƙaunarka akan komai har kaina, na fi son ka a kaina. Annabi ya ce mishi al'ana ya Umar. Ya ce yanzu ne imani ya zauna. Fifita wani abu, fifita wani abu akan wani abu bayi da buƙatar sai ka yi furuci, Yadda furuci yake bayyanar da inda ka dosa, haka aikinka ke bayyanar da inda ka dosa. Yadda furuci yake bayyanar da manufar mutum, haka aikinsa yake bayyanar da manufarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Annabi ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba, imani bai inganta ba, imani bai tabbata ba. Annabi ya ce har sai na fi soyuwa a wajen ɗaya daga cikinku sama da iyayensa, mahaifinsa ko mahaifiyarsa, da ‘ya'yansa, da kuma dukkan mutane baki ɗaya. Ma'ana dai imani ba zai zauna a ranka ba. Annabi ya ce sai na zama ni ne lamba ɗaya, sai ya zama Allah da manzon Allah su ne lamba ɗaya a rayuwarka. Kamar yadda na ambata, aikin mutum yakan nuna yadda ya ɗauki kowane ɓangare na addini ko ya ɗauki ɓangaren rayuwa. Yanzu da yawa za ka ga gidaje tarbiyyar yara ya lalace, an samu ɓaraka cikin al'amarin addini. Wataƙil da gaske ne shi uban bai lura ta ina ɓarakar ta taso mishi ba, amma aikinsa shi ya nuna ma yaran addini ba shi ba ne abin da yake gabansu. Jama'a mun fahimta? Ka je garuruwa kaga idan gari ya waye za a tafi makaranta, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Yaron nan kullum haka ake jele da shi a gaggauce. Amma idan islamiyya ne sai ya ga yadda aka ɗauki abin, kai sai ka gaya mishi ga muhimmanci. Ɗanka bayi da buƙata ka gaya mishi wanne ne fi muhimmanci. Yadda ka ɗauki wannan da yadda ka ɗauki wannan kaɗai zai yi fikin ga abin da baba ya karkata a kansa. Uniform na boko za a ɗinka mishi kala biyar, kala shida. Na islamiyya wani tun wadda aka kai shi islamiyyan da ita, to kuma shi kenan. Yanzu wannan yaron yana buƙata kai ka gaya mishi ga abin da ya fi muhimmanci abinka? Bai da buƙata ka gaya mishi. Wataƙil kai ne kake tsammanin sai ka gaya mishi da bakinka, amma aikinka yana
kowa ga abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka. Yau da yawa, da yawa,
duk wanda aka shiga gidansa ƙananan yara ne a cikin gidan, kowa zai yi turanci. Amma mafi kashin jarrabawa in na addini ne ba zai ci ba. Waɗannan yara yanzu kai kana bukatan kai ka gaya musu ga abin da ya fi muhimmanci a wajenka? Saboda haka addininka ya zama shi ne lamba ɗinka. Wannan addini yana daga cikin abin da ake fara tambaya a kansa tun a cikin kabari. Yanzu da yawan mutanenmu za ka samu mutum saboda yana ganin yana da wayewa irin ta rayuwar duniya, musamman idan ka samu ɗan bokon da bai san addini ba. Wani mai hikima ya ce, idan da zai samu rashin lafiya, zai je gaban likita, likitansa ya duba shi, ya yi dukkan binciken da zai yi a kansa, sai ya ɗauki alƙalamin shi sai ya rubuta mishi magunguna sai ya bashi. Idan ya ɗauki wannan takardar magungunan, zai je ya samu babban famasi. Idan ya miƙa takardar, za a je a ɗauko mishi maganin da aka rubuta a bashi. Amma abin da zai baka mamaki, me yasa ba zai yi tunani duk magungunan da suke shagon nan, me yasa sai wannan aka ce ya sha? Me yasa ba a rubuta sauran ba? Jama'a kun fahimta? Ga dubban magunguna kala-kala, amma me yasa sai wannan zai sha? Shi wanda ya zo sai maganin babu ruwansa da wanne ne, a'a, saboda ya yarda likitan ƙwararre ne, iya abin da ya gamsu da shi kenan. Idan aka ba shi maganin ya sha, misali sau biyu A rana ko sau uku a rana, ba zai yi tunanin me yasa ba za a sha sau biyar ko sau shida a rana ba. Idan kuma maganin za a sha biyu ne da safe, biyu da rana, biyu da yamma, ba zai yi tunanin me yasa ba za a sha biyar da safe, biyar da rana, biyar da yamma ba. Wannan fa a tunaninsa duka ya sallama. Me dalilin da yasa ya sallama? Shine saboda likitansa ƙwararre ne. Saboda haka haka zai je ya sayo maganin, bai san dalilin da yasa aka zaɓi wannan maganin ba. Sannan bai san me dalilin da yasa aka ce ya sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma ba. Bai san kuma dalilin da yasa aka ce a sha maganin bibbiyu ko uku uku ba. Duka ya gamsu, zai je ya sayi maganin, ya je gida ya fara sha. Me yasa? Saboda likitan ya aminta da likitan. Amma Allah zai yi magana ko manzon Allah nan ya ce yana da wani observation a ciki. Ba Allah ne ce lizzakari mislu hazzul unsayin ba? In an zo rabon gado, a ba wa maza kaso biyun abin da za a ba wa mace. To nan zai zauna yi tunani. Amma wancan abin da likita ya rubuta ne shi ya gamsu, saboda likitan mai ilimi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce yarsa ta rufe jikinta da hijabi daga sama har ƙasa, matarsa ta rufe hijabi daga sama har ƙasa. A nan zai yi wani tunani nashi. Amma abin da likitansa zai gaya mishi, saboda yanzu ya gamsu da likitan. Amma me yasa annabi ya faɗa? Shi ya saba abin da annabi ya faɗa. To wayewansa da ganin riƙansa shi mai ilimi ne duka sai an zo maganar addini. Amma in akan maganar duniya ne, ba shi da ta cewa. In makanikinsa ya ce tafi gida kawai, Alhaji zai tafi gida. Idan aka kawo motar, an ɗaure tayan da kyau ko ba a ɗaure ba, ba ruwansa, zai shiga motar, saboda yana da aminci da shi. Amma abin da shari'ar musulunci za ta zo da shi, abun za a yi ta dambarwa da shi. To ka ɗauka musulunci miƙa wuya ne ma Allah. Al-islam ma'anarsa al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirk. Miƙa wuya ne, saranda ne ma Allah. In ya ce zauna, ka zauna. Yanzu inda za a tambaye ka meye dalilin da yasa muke sallan azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, amma magariba aka ce mu yi uku, asuba aka ce mu yi biyu, in an ce ma me yasa, me zaka ce? Kawai Allah ne ya ce ai haka kawai shi yasa kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi yasa kake yi. Saboda ka addini miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Musulunci ka yi shi gaba ɗayansa. Abu na biyu shi ne game da al'amarin tarbiyyar yara. Yaranka za su iya zama maka matsala a wajen hisabi ranar alkiyama, matuƙar baka yi abin da ya dace a kansu ba. Ta yiwu yanzu yadda muke zaunan nan, mahaifi zai zauna a masallaci a yi sallah da shi, duk salloli biyar ɗin nan da shi za a yi. Ta yiwuwar haka yadda muke karatun nan, yana zaune yana karatu, yarsa kuma tana can tana kallon fim, ɗansa kuma yana can yana kallon fim, wata ilma bai yi sallan ba. Yadda za ka saba ma Allah, Allah ya maka azaba, haka ɗanka zai saba ma Allah, a kama ka a maka azaba. Yadda za ka yi laifi ma Allah, Allah ya maka hukunci, ya maka azaba, haka ‘yarka za ta saba ma Allah, a kama ka a maka azaba. Duk wani magidanci aiki biyu Allah ya bashi. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Ka tsare kanka, Allah ya ce, da iyalanka, ba ka tsare kanka iyalanka kuma kowa ya ta kansa. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane shugaba mai kiwo ne akan al'ummar da yake mulkansu. Annabi sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sannan shi abin tambaya ne ranar alkiyama game da dukkan waɗanda ya mulke su.
Warrajulu ra'in fi ahli baitihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a mai tambaya akan iyalan. Kai dai ka san ai ba kiranka Allah zai ce ka gaya mai sunan yaran gidanka, ka gaya mishi ka tafi ba. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ranar alkiyama za a tsayi da shi a yi mishi tambaya akan waɗannan iyalai. Yaro ne, Allah ya sauwake, daga cikin yara sai aka ce yana shan sigari ko yana shan wiwi, za a tambaye ka ya aka yi fara sha, domin Allah ya baka yaron nan tun bai san sunansa ba, bai san shi waye ba, kai ka mai suna, irin maganar da kuke yi a cikin gida a nan ya koyi magana, ya yi komai har ya taso. Yau sai aka ce na shaye-shaye, kai ka isa ka ce ma Allah babu ruwanka? Yaron da aka baka shi tun bai san komai a rayuwa ba, kamar makiyayi ne ya kiwo dabbobinsa ya sake su, sai su je su yi barna a gonan wani. Kai a tunaninka dabbobin da aka ma a kai kurkuku? Mai kiwo da idan ya barranta, ka yi abin da ya dace a kan iyalanka, sai ka barranta, domin da yawan iyaye sukan samu jarrabawa bayan sun yi dukkan iya ƙoƙarinsu, amma matuƙar aka samu sakaci daga hannunka, to Allah ba zai barka ba. Saboda ka sani kowane ɗa daga cikin 'ya'yanka zai iya zama sanadin shiganka aljanna, sannan zai iya zama sanadiyar shiganka azabar Allah. Kowane uba ya kiyaye haka. Ka sani cewa tsare addininka bai wadatar da kai ba, dole kuma sai ka tsare addinin iyalanka. Allah a cikin Suratul Baqara yake cewa idh qala lahu rabbuhu aslim, game da kissar Annabi Ibrahim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim sallama, miƙa wuya. Kala sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Annabi Ibrahim ya ce na sallama. Shi yasa shi lokacin da aka mai umarni a mafarki ya yanka ɗansa Annabi Ismail, kawai ya ce mishi to ka shirya. Inni ara fil manami anni adbahuka. Ismail, wato ka fahimci da sallama wa yake. Ya kuma ya ce mishi ya kai ɗana Ismail, inni ara fil manam, na gani a cikin mafarki ana ban umarni anni azbahuka, ina yanka ka, ma'ana na yanka ka, fanzur ma za tara, me ka gani? Kala sai ce ya abati, ya baba, if'al ma tu'mar, zartas da abin da Ubangiji ya baka umarni, satajiduni insha Allah minas sabirin. Wannan shine sallamawa Allah. Idan da wani ne zai ce to me ya faru? Mutum a yanka mutum, ai duk haka ne, irin wannan lissafin ne. In an ce mazinaci ana jefe shi, in an ce mutum in yi abu kaza a yanke mishi hannu, duk waɗannan mutane haka suke ta kallon abubuwan. Wani kawai in ba zai iya fitowa ya yi inkari ba ne sai shanya abin a ransa, amma yana kallon meye abin yanke hannu a ciki. Jama'a mun fahimta? Kada sai ya ce mishi if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, zartas da abin da Ubangiji ya ce ka zartas, zaka sami cikin masu haƙuri da juriya. Allah sai ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun suka sallama, Annabi Ibrahim ya sallama ya yanka ɗansa Annabi Ismail, bai tambayi Allah don me ba. Annabi Ismail ya sallama a yanka shi, shi ma bai ce me naima Allah ba. Allah ya ce sun sallama. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi akan goshinsa yadda ake yanka dabba. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kiraye shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a mafarki.
Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wa masu kyautatawa. Inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Karshe Allah ya ce ka sake shi ya tafi abunsa. Haka ake sallama wa Allah. Shi yasa Abubakar Siddiq idan ya ji labarin wani hukunci ya sauka kafin shi ya ji, misali sai wani hukunci ya sauka, Allah ya saukar da wani hukunci, sai labari ya isa gare shi, wata in lokacin da aka saukar da hukuncin baya gun, to haka da su fara cewa yanzu Abubakar tun kan ya ji dalili zai sallama. Yakan ce musu, to Allah ya ce in yi abu yana ji dalili ne? Ake ce mai Siddiq. Yakan ce ai in dai Allah ya ce ai, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ya ce to magana kuma ta ƙare, za a yi. Aslamtu li rabbil alamin, ya ce na sallama wa Allah ubangijin talikai. Allah sai ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Wannan wasiya ta sallama wa Allah, sallama wa dokokin Allah, Annabi Ibrahim shi ma sai ya yi wasiya ma 'ya'yansa, wa Yaqub, annabi Yaqub shi ma sai ya tara 'ya'yansa, Annabi Yusuf da 'yan uwansa, sai ya musu wannan wasiya. Ya ce musu inna Allah hasafa lakum dina, Allah ya zaɓar muku da nagartaccen addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna masu miƙa wuya. Allah sai ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu ko masu karantawa ko masu sauraro, Allah ya ce da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaqub. A duniya ke e ka je karanta Qur'ani, gashi nan da ɗansa Annabi Yusuf, ya bunayya, yana ce mishi ya ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka ba da labarin mafarkinka wa ƴan uwanka, yakidu laka kaida, za su ma kaidi. Can gaba ya ce musu ina ɗana, can ayi kaza ayi kaza. Nan ga aya tana cewa yanzu kuma ya kwanta a shimfiɗan mutuwa. Haka rayuwa take. Ba ga Annabi Ibrahim ba, lokacin da ya karya gumaka, ƙalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye ya aikata wannan mummunan aikin wa gumakanmu? Innahu lamina zalimin, lalle wanda yayi wannan aikin yayi zalunci. Ƙalu sai suka ce sami'ina fatan, lalle mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana sukan gumakan, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kaji a wannan aya saurayi, can a suratu Ibrahim sai ga Annabi Ibrahim yana alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa bayan na tsufa, ya bani annabi Isma'il, ya bani Ishaq. Can gashi ana cewa wani saurayi ne. Shi yasa idan baka fahimci rayuwa ba, wallahi sai a tafi a barka, sai a tafi a barka, har sai ka iso boda, kai baka ankara ka iso boda ba. Haka ne. Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce kuna nan, ma'ana da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, idh qala li banihi, sai yake ce ma 'ya'yansa, mata abuduna min ba'di, me za ku bautawa bayan mutuwata? Yana fa kan shimfiɗan ajali, jiki ya yi nauyi, amma abin da ya fara a wannan lokacin shine bincikan addinin 'ya'yansa, don ya san yana cikawa za a fara mishi tambaya akan addininsu. Ƙalu suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta ma Allahnka abin bautanka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa abin bautan iyayenka mahaifanka Ibrahim. Suka ce baba za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, wa Ishaq za mu bauta wa Ismail, wa Ismail za mu bauta ma Allahn annabi Ismail, wa Ishaq za mu bauta ma Allahn annabi Ishaqa, ilahan wahidan, baba Allah ɗaya za mu bautawa, Wa nahnu lahu muslimun, kuma duk mun mika wuya. Sai Annabi Yakub ya mai da kai kan shimfiɗarsa sai ya cika. Saboda ka ɗauki maganar ‘ya'yan da ka haifa yana da muhimmanci a addini. ‘Ya'yan da ka haifa yana da muhimmanci a addini. Kar ka sake ‘ya'yanka maza da mata bisa rayuwa ba ta addini ba. Shi addini ko baka fahimci ranarsa a yau ba, za ka fahimci ranar addini ran da za a saka a kabari. Abu na uku, taimaka ma addini da dukiyarka da duk wata dama da Allah ya baka. Da yawan mutane suna wasa da dama da Allah ya ba su a rayuwa, musamman waɗanda Allah ya ba su abin hannu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce iktanim kamsan qabla kamsin, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar idan Allah ya baka dama a kansu. Annabi ya ce kafin waɗansu biyar su cin maka. Na farko ya ce hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Iya abin da za ka ribaci rayuwa da shi shine addininka. Sihhataka qabla saqamik, Annabi ya ce ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya. Faragaka qabla shughlik, Annabi ya ce raran lokaci da ka samu ka amfane shi, Annabi ya ce kafin abubuwa su dabaibaye ka. Ginaka qabla faqrik, Annabi ya ce wadata in Allah ya baka ka amfane ta kafin rashinka. Kaga motarka inda kaga kake ajiye ta, wallahi a nan zaka tafi ka barta. Inda kaga kake parking din motarka, wallahi ran da za a fito da gawanka motar abun take. Inda kake ajiye key din motar, wallahi abun da ka tafi ka bar motar. Idan duk gidan man garin nan gidan man ka ne, yadda kaga ɗan acaɓa zai je ya sha mai, mai keke napep zai je ya sha mai ya tafi, wallahi haka kai ma za ka tafi ka bar gidan man, ba ku da bambanci. Inda kaga ya sha mai ya bar gidan man, wallahi yallaɓai kai ma haka za ka tafi ka bar wannan gidan man. Duk abin da ka mallaka, in gidaje ne, wallahi ko key ɗaya ba za ka tafi da shi ba. Inda dai kaga gidajen kan nan suke, wallahi abun nan inda ka gansu abun da ka bar su. Shi Allah ya ƙi fir ka ɗauki dukiya ka tafi da ita, amma ya yarda ka tura ta gaba ka bi ta. Ya kuma yarda ka ajiye ta akan aikin alkhairi ta bi ka, ku tafi tare ne, ya ce a'a. Ka yi amfani da damarka. Ka bar ma iyalanka duk abin da za ka bar musu, wadda za su yi rayuwa da shi, ba laifi ba ne a musulunci. Amma kar ka yadda kuma a ce dukiyar baka gina lahirarka da ita ba, wannan kuma wauta ne. Idan kuma kana tunani bayan ka da su maka aikin da ya kamata ka yi bayan ka mutu, to nan kuma ka yaudari kanka. Wallahi ka yaudari kanka. Kaga wannan dukiya da kake da shi, wallahi wata matar kan kallon ka kawai take, wata ma zaman jira take yi. Inda za ka mutu a tada kai, ka ga rigimar da 'ya'yanka da 'yan uwanka suke yi akan dukiyarka, wallahi za ka yi da na sanin barin dukiyar. Kullum a cikin sulhu muke na irin waɗannan abubuwa. Kullum a cikin waɗannan rigingimu ake. Wani za ka samu mahaifiyarsa ne ta ja tunga da ƙannensa, matansa sun ja tunga su ma da ɓangarensu, ana tafka shari'a da rashin arziki akan abin da ya bari. To ko ba komai, idan suka yi rigima na son zuciya, kaga son zuciyarsu ai su za ta shafa, amma dai ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace da dukiyarka. Ka yi abin da ya dace da dukiyarka. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace ma kanka da dukiyarka. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace ma kanka da dukiyarka. Duk wanda zai amfani wani abu A dukiyarka, to ya amfane ta bayan kai ka amfane ta. Ya amfane ta bayan kai ka amfane ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ya qulu ibnu adam mali mali mali. Dan adam zaka je yana dukiyata, kuɗina, dukiyata. Wa hallaka min malika ya ibn adam illa ma akalta fa afnait, aw labista fa ablait, aw tasaddaqta fa amdait. Yace yanzu kai a dukiyar kan nan kana jin har kana da wani abu mallakan ka naka ya wuce abin da ka ci ya ƙare. Abincin da ka sa a gaba ka ci ya ƙare, annabi ya ce to a dukiyarka ka ci ɗaya. Amma wannan abinci da yake sto zai iya shiga gado. Annabi ya ce ko tufar da ka sa ita ma ka kashe ta, kaga wannan riga da take jikinka za ta iya shiga gado ko ba za ta shiga ba? Akwai wanda yake da tabbas yanzu rigar da take wuyarsa ba za ta iya shiga gado ba. Annabi ya ce to in ka sa ka kashe, annabi ya ce to ka mori wani abu a dukiyarka. Annabi ya ce ko kuma ka yi sadaka ka ɗauka ka miƙa, to shi ma ka tsira da naka. Ka tsaya wajen aikin alkhairi da zai amfane ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Yana daga cikin abin da zai amfani mumini bayan ya mutu cikin kyawawan ayyukansa, ilman allamahu wa nasharahu, shine ilimi da ya koya, ya koyar, ya watsa shi a cikin al'umma. Duk lokacin da aka yi amfani, aka yi aiki da wannan ilimin, shi wanda ya ba da ilimin zai amfana da wannan abun da aka yi aiki da shi ko bayan ya mutu. Wa waladan salihan, annabi ya ce ko ɗa salih, domin na daga cikin ribar aihuwa kawai ɗan a ce ɗan arziki ne. Ɗan in ɗan kirki ne to ka mori aihuwa. Idan ɗan ba mutumin kirki ba ne to kai kai asara, baka ci riba ba. Tun daga kan ragon sunanka, kuɗin makarantanka, in dai ba ɗan kirki ba ne ka haifa, to shi kai asara kai. Aw mushafan warrafa, annabi ya ce ko kuma wadda ya gadar da alƙur'ani wadda ake karantawa, ko littattafai na ilimi masu amfani wadda ya gadar da su ake karantawa. Aw masjidan bana, annabi ya ce ko ya gina masallaci. Eh, ko ya gina masallaci. Idan mutum ya yi irin waɗannan ayyukan alkhairi, ya yi wa kansa, ya yi wa kansa. Za ka ga bambancin wadda ya saka nashi a hidimar lahira da kai da ka saka naka a hidimar bukatarka. Au baitan libni sabil bana, annabi ya ce ko wadda ya gina gidan saukan baƙi, duk lokacin da wani baƙo ya sauka abubuwa ba za su gudana yadda ya kamata ba, a bashi masauki ya zauna a wannan wajen, annabi ya ce na daga cikin sadakatun jariya. Au naharan ajra, annabi ya ce ko wanda ya gudanar da ruwa ya samar ma al'umma da ruwa. Wani waje ne ba su da ruwa, rijiya aka tona, bohol aka musu, a'a wayarin na ruwa aka musu, ruwa ya je same su. Annabi ya ce duk na daga cikin aikin da bawa zai amfane shi. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, ko kuma mutumin da ya cire wani ɓangare na dukiyarsa da ransa da lafiyarsa yayi sadaka da shi. Annabi ya ce yalhaquhu min ba'di mautihi, duk waɗannan sadakokin annabi ya ce za su riske shi bayan ya mutu. Saboda ka ayyukan alkhairi ka tsayu da shi yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka ribata, abin da za ka ribata a cikin dukiyarka.
Abu na ƙarshe shine game da shigowar watan Ramadan. Watan Ramadan, shekaran jiya mun yi darasi a Darussalam game da abin da ya shafi watan Ramadan da kuma alkhairai da watan Ramadan ke ɗauke da shi. A taƙaice, watan Ramadan wata ne da Allah ya ware shi kowane shekara yake garaɓasa wa bayi a cikinsa. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda Ramadan ya shiga har ya fita, Ramadan ya shiga har ya fita, ba a gafarta mishi ba, bai samu daidaito da Ubangijinsa ba, Annabi ya ce Allah wadaransa. Watan Ramadan wata ne na ɗibi da kanka, wata ne na ɗibi da kanka. Watan Ramadan, inda bayi sun san me ke cikin watan Ramadan, so da su yi ta addu'a, za su yi ta addu'a yadda magabata suke yi watanni masu yawa kafin zuwan Ramadan akan Allah ya riskar da su watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ake riska a watan Ramadan, idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, daren farko yana shigowa na watan Ramadan, daren farko ana cewa an ga wata, kaga sai da asuba tukunna za a ɗauki azumi. To wannan daren da ya shigo na farkon, tun daga wannan daren Allah zai ware waɗansu adadin bayi dubun dubata, banda shi ba wanda ya san adadinsu, wadda za a yi ta sallamansu daga wuta, ‘yantar da su, wadda inda wani ya mutu kafin a shiga Ramadan ne da lissafin ba haka ba. Dare na biyu, dare na uku, har daren ƙarshe wadda za a ga watan Shawwal, duk daren Ramadan akwai adadin dubban musulmai da Allah ke ‘yantar da su, ba su ba wuta, ba su ba wuta. Dalili, saboda alfarma da bonanza da yake yi a watan Ramadan. Waye zai ƙi watan Ramadan yanzu? Yana daga cikin abin da ya kamata kowane mutum ya shirya ma Ramadan a kansa shine ka tsara yadda za ka shiga Ramadan. Ka tsara yadda za ka shiga Ramadan. Lokacin karatun ƙur'aninka ya zama ka yi tsari. Lokacin sauraron tafsirinka ko waɗansu darussa ka yi tsari. Lokacin kai yara makaranta an yi tsari. Duk abin da za a yi ya zama ka shirya wa Ramadan kafin shigowar Ramadan. Kar ka ɗauka kawai Ramadan zai shigo ya same ka barkatai baka da tsari. To a Ramadan ɗin ma ƙarshe za ka ƙare ne, abin da ya sawwaka za ka yi. Ka san da yawan mutane ko karatun addini ne, wani yana so ya karatun addini amma sai ya yi ritaya. In ya yi ritaya kaga ya ɗan samu sarari sai ya yi karatu a bayan lamuwa. Eh, saboda yanzu bayi da lokaci karatun Ƙur'ani. So idan kana da tsari, za ka fi amfanar wannan tsarin a cikin watan Ramadan. Yana daga cikin abu mafi tsada da ake mora a watan Ramadan shi ne karatun Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ka samar da tsari wa kanka na karatun Alƙur'ani a Ramadan. Ka samar da tsari, Alƙur'ani ya samu lokaci wadatacce a rayuwarka a watan Ramadan. Kar ka yadda ka yi missing haka. Idan ɗanka ne da ya iya karatun Ƙur'ani, za ka kira shi ku zauna, yana bita maka, ka zauna ya bita maka. In wani za ka samu da zai bita maka, ya bita maka. In ma baka iya ba, in ma baka iya Ƙur'ani ba, ka tsara ma kanka a Ramadan daga farkonsa kafin ya fita za ka koyi karatun Ƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani dama garinsu lokacinsa watan Ramadan ne. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaiwa Alƙur'ani tsari, ka yi tsari wa sallan tarawihi, kar ka yadda wani abu ya sha gabanka.
Naka domin yadda yake so ya shiga aljanna, kai ma kana so ka shiga aljanna. Ka san akwai ƙananan mutane inda waje za a samu wani ya ɗauki ɗawainiyar yin abu, to kowa sai ya daga kar ya shiga ko a ɗakin mahaifiyar ku ne a ce wanka gwamna ne, kar ka yarda shi ɗauki ɗawainiyar mamu. In ya mata hidimar miliyan 100, kai ka mata hidimar 2,000. Kar ka yarda wani ya kasance ya maka hidimar mahaifiyarsa. A'a, zai tafi da abin da barka. Shi Allah kan jira ya zo ya bai ka bai kawai iyayen ka ne. Ka ce sai shi ya ne. Haka ne. Yadda ya rasa kama yayin ka kyautata wa iyaye, haka kyautata ma kai ma kyautata. Idan ya saya maka ɗan kunnen zinare, in ka ga ɗan kunnen 2,000, kai ma ka saya ka.
Haka ake yi a Ramadan. Idan wane ya yi abu kaza, kai ma ka dubi abun da in kai zai amfani al'umma. Kowa nema yake ya kuɓuta a wajen Allah. So wani yanzu bayi da lissafin shi ne zai yi na hidimar Ramadan, lissafi yake ina ne zai je shan ruwa. Haka ne, waɗanda kuma suka fahimci hidimar Ramadan, to asusu suke yi. Ina jin bariya mun fito daga sauƙi a Madina, za mu shiga harami. Wani yaro ne ƙarami matashi wanda suke aiki wa mahaifinsu a wajen shan ruwa, ya zo ya tsare mu da su Alhaji Salisu da su Alhaji Abdurrahman. Yana ya am, ku zo ku sha ruwa a nan, kaza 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 kaza. Alhaji Abdurrahman ce mu yi haƙuri mu je mu sha. Shi fa wai a haka mun taimake shi ne mu je mu sha ruwa a inda suka shirya wajen shan ruwansu. To a nan kawai jira ake wane yayi, kar ka yadda da wannan. Ka yi tsari ma kanka. Idan akwai wanda zai iya yin na miliyoyi kaza, kai za ka iya yin na naira kaza, kai ma ka yi iya ƙoƙarinka. Ko kunun zaki kai wani ya sha, za ka amfana. Da haka waɗanda suke da dabara sukan ware asusu musamman na ciyarwar Ramadan. Za ka samu tsawon shekara suna tara wani abu a asusu, sai Ramadan ya zo a buɗe a ga abin da aka samu don a yi abin ciyarwa ko abin shayarwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi ya shirya mishi abin shan ruwa, kana lahu mislu ajrihi. Annabi ya ce to yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin, gaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, kuma ba tare da an rage ladan shi mai azumin ya tawaya da komai ba. Misali shine idan kai abin buɗe baki wa mutum ɗaya, mutum ɗayan nan sai yayi buɗe baki a wajenka, to wannan mutumin duk abin da Allah ya bashi a ranar akan azuminsa, za a baka kwatankwacin wannan abun na shan ruwa da ka shirya mishi. Ka fahimci abin da kyau. Idan ka shirya abin buɗe baki, duk wanda ya yi wannan buɗe bakin, to abin da ya samu na ladan azumin wannan ranar, za a baka kwatankwacin abin da ya samu yau sanadiyar kai ka shirya mishi abin buɗe baki. To abin da nake cewa shine akwai wadda za ka samu ka shirya abin buɗe bakin, ya yi abin buɗe bakin, ka shirya abin buɗe bakin, ya yi buɗe bakin a gunka. Abin da za ka samu a azuminsa, wallahi kai a azumin kama ba za ka samu wannan abin. Domin rabbi ya fi ka ɗa'a, ya fi ka istiƙama. Wataƙila shi idan ya ɗauki azumin daga karatun Alƙur'ani, abubuwan da suka dace shi ya tsayu a kai, kai kuma wataƙila ana azumin ma kana ɗan kalle-kallen fim ɗinka ko.
Kana ɗan zage-zage da sauransu, kaga abubuwa ne da suke tauye azumi. Idan aka haɗa naka da nashi, sai ka samu azumin san abin da ka samu sanadiyar shirya mai buɗe baki ya fi abin da ka samu kai a naka azumi. Akwai faɗuwa wajen shiryawa? Babu. To wani da ka samu zai iya shirya wa mutum 30, 50. To kai idan aka ce ka yi buɗe baki wa mutum 30, kuma duk abin da aka ba su na azumin kai ma an baka, ka ga fa a azumin farko tukunna kai ka ajiye azumi 30 a gefe. Akwai faɗuwa a ciki? Ba faɗuwa. To amma za ka ga da yawa cikin masu halin, da yawa makwabtansu waɗanda suke tare da su a masallaci, waɗanda suke tarawihi, waɗansu ma limamansu ko ladanansu, wallahi ba su da wadataccen abinci. Za ka je ka samu falonsu abinci ya fi kala 12 wai na buɗe baki. Ga waɗanda suke buƙata idan sun ci su maka addu'a. To haka da a yi abincin, a taɓa wannan, a taɓa wannan, daga ƙarshe na zubarwa a zubar, wanda kuma za a yi wani abu da shi daban, a yi wani abu da shi daban. Ɗazu muke magana da wani ɗan uwa cewa wani za ka samu har Ramadanan ya fita, shi iya shirye-shiryensa kawai shirye-shiryen kayan sallah ne. Abin da zai kashe na kayan sallah da takalma da sauransu na yaransu ya isa ya ba da abinci wa makwabtansa, amma wannan ba damuwarsa ba ne. So da ka ga mutane ne tare yadda kuke nan ana sallah, amma ana idan da sallah kowa zai kama gabansa. Wani na da abinci bai shafe shi ba, wani ba yi da shi. Haka kuma Allah ya tsara rayuwar, akwai mai wadata, akwai maras wadata, akwai wanda yake da hali, akwai wanda ba yi da hali. To alal aƙalli a Ramadan ka yi ƙoƙari ka zan mai sakakken hannu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce a Ramadan ko iska da take kaɗawa bata kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raba alkhairi ba, bata kai Annabi raba alkhairi ba. Akwai waɗanda ba su da galifu. Wannan karatu ko tafsiri da za a yi, akwai wanda yana so ya zauna ya ji, amma lebura ne, sai ya fita ya buga kafin ya zo. Ka yi ƙoƙari ka taimake shi da abin da zai ci a gidansa, saboda shi ma ya samu lokaci na Alƙur'ani ko sauraron darussa masu amfani. Wadda ya ribaci damarsa shi zai amfana. Wadda ya ribaci damarsa shi zai amfana. Wadda ya yi rowan abin da ke hannunsa shi zai ga sakamakon rowa. Wa man yabakal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Allah ya ce duk wanda ka gan shi marowaci ne, wa kansa yake yi wa rowa. Allah ya sa mu dace. Allah ya riskar da mu Ramadana cikin aminci da kuma alkhairi. Allah ya ba mu ikon gudanar da ibadodi kuma ya karɓe su. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu da zuriyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.